Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana Allah ne abin da bayar, nasa ne abin da ya karɓa. Kowace rai tana da lokacinta abin ambato a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma dukkan mai rai mamaci ne, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." A yanzu muke samun labarai cewa mai martaba Sarkin Gobir, Allah Maɗaukakin Sarki ya amshi rayuwarsa a hannun 'yan bindiga. A mai martaba Sarkin Gobir, kamar yadda waɗanda suke bibiyar wannan kafa ta sada zumunta suna sane da sanin cewa masarauci ne wanda yake wakiltar musulmai, wanda Allah ya jarabe shi yana hanyar dawowa gida daga taro, 'yan bindiga suka ɗauke shi, wanda bayan ɗauke shi da suka yi, an yi waya da iyalansa akan kuɗin fansa, kamar yadda 'yarsa ta zo ta yi bayani cewa gwamnatin Sokoto ko wani abu mai kama da haka sun yi magana akan cewa za su karɓo shi. So ganin haka ne suke ganin kamar za a taimake su, za a karɓo musu shi cikin halin lafiya salin alin ba tare da wani abu ya same shi ba. So sai dai abin da 'yan uwan 'ya'yan nashi suka bayyana, hakan ya ci tura, wanda biyo bayan hakan sai ga bidiyonsa ya bayyana inda yake tsugunne a gaban waɗannan masu garkuwa da mutane. Jikinsa babu abin da kake gani sai jini, ga idonsa guda ɗaya dama kamar yadda iyalan nasa suka faɗa, idon nashi ba lafiya. Ga shi nan dai alamu sun nuna cewa ya jigata, ya sha wahala a wajen mutanen nan. To a yanzu labarin da muke samu daga madogara cewa wannan bawan Allah, Allah ta'ala ya amshi rayuwarsa a hannun waɗannan 'yan bindiga. To babu abin da yake ba zai iya faruwa ba. Za ta iya yiwuwa ajalinsa ne ya yi, ma'ana mutuwa ya yi, za ta iya yiwuwa mutanen nan ne suka kashe shi. Amma dai babu shakka wannan labari ne mai matuƙar kaɗa hankali, mai tada zuciya. A haƙiƙanin gaskiya irin waɗannan abubuwa da suke faruwa ba za su haifar mana da ɗa mai ido ba. Tun ana ɗaukar mutanen gari, an dawo ɗaukar masarauta, dattijawa, manyan mutane, kuma a ce ba a ɗauki wani mataki da ya kamata a ɗauka akan waɗannan mutanen ba. Ya kamata a yi mai yiwuwa a ga cewa mutanen nan an ɗauki mataki a kansu. Babu yanda za a ce mutanen nan sun fi ƙarfin gwamnati, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a ce mutanen nan sun fi ƙarfin gwamnati ba. So kawai abin da Hausawa suke cewa wai idan dutse ya jifa ya huce kanka, to ya faɗa kan uban kowa. Amma haƙiƙanin gaskiya mutuwar wannan bawan Allah, wallahi azim za ta jijjiga duk wani mai imani. Ba shi ba ne mutum na farko da masu garkuwa da mutane suka fara kamawa, kuma ba zai zama na ƙarshe ba. Duk da haka muke fatan Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan lamari. Amma a yanayin yanda suka fito da wannan bawan Allah sun ci masa mutunci, iya cin mutunci, mai masarauci ne. Idan ka duba bayansa, kamar yadda za mu sa muku asalin bidiyon, idan ka duba bayansa za ka ga yadda suka wullar da rawaninsa, sun mai da shi ba kowa ba. Mutumin da yake a cikin iyalansa komai sai dai a masa a matsayinsa na masarauci. Amma yau gashi sun wulaƙanta shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, ya masa rahama, ya sanya aljanna ta zama makoma gare sa tare da mu baki ɗaya. Waɗannan da suke waɗannan aiki na ta'addanci, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala idan masu shiryuwa ne, Allah ya shiryar da su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, muna roƙonsa Subhanahu wa ta'ala ya kare musulmi daga sharrinsu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi da agaji a wannan ƙasa tamu Najeriya. Waɗannan abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasa tamu, Allah, Allah muna roƙonka don girman zatinka, Allah ka kawo mana agaji da ɗauki daga wajenka Subhanahu wa ta'ala. Allah ka kawo mana ɗauki da agaji daga wajenka Subhanahu wa ta'ala. Ya Hayyu ya Qayyum.
To kai mai saƙo shi.
To. Ga kuma ina cikin ji. To, ina sanar da 'yan uwana da masoyana da abokaina da shugabannina su sani an kai rana ta ƙarshe yau Laraba. Saboda haka in suna taimako na su taimake ni. Kuma ina sanar da su cewa wallahi, wallahi mutanen gawa sun ma gaji da mu, tunda gaskiya duk wanda aka yi sun yi, amma gwamnatin ba ta taimake ni ba. Kuma ina dubin Ta taimaka min duk halin da ya shiga duniya, amma gwamnati ba ta taimake ni ba. Kuma ni ma'aikacin ta nake, mai bauta man nake, shekara da shekaru ina bauta mata.
Shekara kana
Shekara ta 74 yau.
Yanzu shekara kana kana mulki?
Aikin gwamnati na yi kusan shekara 45 ina yi ne. Eh, kuma duk aikin sarauta na nake.
To kai mai saƙo shi.
To, ga kuma ina cikin jin. To, ina sanar da ‘yan uwana da masoyana da abokaina da shugabannina su sani an kai rana ta ƙarshe yau Laraba. Saboda haka in suna taimako na su taimake ni. Kuma ina sanar da su cewa wallahi wallahi mutanen gawa sun ma gaji da mu, tunda gaskiya duk wanda aka yi sun yi, amma gwamnatin ba ta taimake ni ba. Kuma ina dubin ta taimaka min duk halin da ya shiga duniya, amma gwamnati ba ta taimake ni ba. Kuma ni ma'aikacin ta nake, mai bauta man nake, shekara da shekaru ina bauta mata.
Shekara kana
Shekara ta 74 yau.
Yanzu shekara kana kana mulki?
Aikin gwamnati na yi kusan shekara 45 ina yi ne. Eh, kuma duk aikin sarauta na nake.